To, ya isa a zauna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ni ma zan yi bayani da Hausa, amma kun san fa wannan Hausa Kano ce. Ni da Turanci, kuma akwai bandirawo in yi da Fulatanci. To, kamar yadda kuka sani, babu shakka jihar Sokoto jiha ce da APC daga sama har ƙasa. Kamar yadda aka bayani, abin da ya kawo mu wannan jiha mai alfarma mai albarka shine mu taya gwamnan jihar Sokoto da mutanen garin Arewa jihar Sokoto murna ta cika kwana 100 akan karagar mulki na wannan gwamnati. Mun zo mun ga aiki, mun buɗe aiki. Wasu suna aika-aika, amma nan kuma ana aiki. Kun san akwai bambanci tsakanin aika-aika da aiki. To, nan aiki muka gani kuma aiki muka buɗe. Wannan gwamna, Allah ya saka musu da alheri. Wannan gwamna a kwana 100 kacal ya yi wannan aiki. To, ya kuma shekara 4 masu zuwa? Ai kun ga wannan gari zai zama Dubai. Domin na fara ganin alama haka. To, saboda haka dole ne mu gode masa sosai da sosai. Kuma muna amfani da wannan dama mu gaya wa al'ummar jihar Sokoto cewa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu Ashiru Bala Tanimu ya ce a gaishe ku, kuma ya fito da tsari da zai inganta rayuwar al'ummar Najeriya. Jam'iyyar APC ta ƙasa ga baki ɗaya mun fito da sabon tsari domin mu tabbata cewa wannan jam'iyya an hura mata rai sosai da sosai, an ƙara mata kuzari, an ƙara mata ƙwazo tun daga ofishi na ward ward na unguwanni zuwa babban ofis na ƙaramar hukuma zuwa babban ofis na majalisar dattijai zone da kuma ofis na jiha gabaki ɗaya. Kamar da kuka sani, muna son waɗannan ofisoshi a duka faɗin ƙasar nan a gyara su, a sa musu tutoci, a sa musu poster, sannan kuma a dinga haba-haba. Kun san haba-haba ko? A dinga kaiwa ana komowa, a dinga sa waƙoƙin jam'iyya da abin da gwamnatin jihar ta yi Da abin da manyan 'yan jam'iyya suke kai, har ma da rawar da mata suke takawa da matasa. Wani lokacin ma a cashe, wani lokacin ma a yi rawa, a yi juyi, har ma da rambana. To saboda haka muka ba da umarni duka jihohin Najeriya da sabon birnin tarayya na Abuja. Mun ba da umarni ga gwamnoni na APC da kuma masu faɗa a ji, ministoci a inda babu gwamnatin APC da 'yan jam'iyya, lalle a tabbata cewa an gyara ofisoshin jam'iyya, an sa musu kayan ado da kujeru, an sa musu tutoci, sannan kuma a ƙirƙiro yanayi na haba-haba. Sannan kuma ba sai a nan ba, lalle ne a dinga taro, meeting daga lokaci zuwa lokaci. Kowane wata a tabbata cewa an yi meeting a nan ofis, a tattauna abubuwan jam'iyyar APC. Ward ya tura wa headquarter ta local government abin da suka tattauna. Ita ma local government ta yi meeting ta tura wa zone abin da suka tattauna. Zone shi ma ya meeting ya tura wa jiha abin da aka tattauna. Sannan mu kuma Abuja za a dinga turo mana sakamakon meeting da aka yi domin inganta jam'iyyar APC. Wannan ya zama dole, kuma za mu turo jami'ai daga Abuja nan gaba su duba wannan umarni da aka bayar. Sannan mu fidda jerin gwanan gwamnoni wanda suka yi fice akan wannan aiki. Mu fidda gwamna na ɗaya, mu fidda gwamna na biyu, mu fidda gwamna na uku. To a nan, to ni ne me zan ce ne ji buƙatar, amma dai na san Juma'ar da za ta yi kyau tun ran Laraba ake gane. To saboda haka jihar Sokoto, lallai ina ji a jikina za ku shige gaba, domin na ga alama. To saboda haka muna roƙon 'yan jam'iyya a baiwa gwamnatoci haɗin kai, da gwamnatin ƙaramar hukuma a ba ta haɗin kai, gwamnatin jiha a ba ta haɗin kai, gwamnatin tarayya a ba ta haɗin kai. Haka ne za a samu ci gaba na al'umma da baki ɗaya. Zuwa mu Sokoto ranar mu biyu, mun ji daɗi sosai da sosai. Mun ayyuka, mun je mun bi layuka daban-daban, ko ina ana ɗago mana hannu. Wannan ya nuna cewa ba gwamna ne ya dasa waɗansu a wasu wurare ba, hanyoyi kawai muka bi. Wasu ma direbobin ba san za a bi hanyar ba, sai fito gwamna, sai sun yi nan gwamna ja a ku bi wancan hanya. To saboda haka Sakkwatawa, wannan sabon alheri da ya zo muku, don Allah ku yi amfani da shi domin a samu ci gaba sosai da sosai kamar yadda muka gani. To jama'a, assalamu alaikum. Your Excellency, the